Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ƙaddamar da sabbin takardun kuɗi cikin wannan mako. Sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, ku daure ku kai ga ƙarshen ɗan gajeren bidiyon da muka sanya domin jin cikakken yadda labarin yake. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai ƙaddamar da sabbin takardun kuɗin ƙasar da aka sake wa fasali ranar Laraba. Gwamnan Babban Bankin Ƙasa Godwin Emefiele ne ya bayyana hakan ga manema labarai a ranar Talata a wajen taron kwamitin tsare-tsaren kuɗi. Mr. Emefiele ya ce Babban Bankin Ƙasa ba zai sauya ranar ƙarshe da ya saka na mayar da tsoffin kuɗaɗe zuwa bankunan ƙasar domin sauya su daga sabbin takardun kuɗi ba. Ya ƙara da cewa shugaban zai ƙaddamar da sabbin takardun kuɗin a lokacin taron Majalisar Zartarwa na ƙasa. Tun a ranar 26 ga watan Oktoba ne dai gwamnan Babban Bankin ƙasar ya sanar da cewa za a sauya fasalin wasu takardun kuɗin ƙasar, inda ya ce sabbin kuɗin za su fara yawo daga 15 ga watan Disamba, inda za a ci gaba da kashe su tare da tsofin kuɗin har ranar 31 ga watan Janairun 2023, lokacin da za a daina karɓar tsofin kuɗin kenan. Sau kawo wato yin canjin kuɗin ya kawo cece-kuce da dama a wajen 'yan ƙasar, wanda wasu ke ganin hakan ka iya ta'azzarawa ko kuma kawo durƙushewar tattalin arzikin ƙasar. To sai dai wasu na ganin hakan ka iya yin amfani, duba da yadda fasalin canjin kuɗin zai zo gab da zaɓen shekarar 2023 da yake tunkarowa. To kuma dai mene 'yan ƙasar ke cewa? Gaba kaɗan za mu kawo muku sharhin wasu dangane da batun sauyin kuɗin na Najeriya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.